ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
الموكب هدر للعالم بهر، يا نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، يا نعم الخبير شيخ ناصر كبر. الموكب هدر للعالم بهر، نعم الخبير شيخ ناصر كبر.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسر تلفزيون القادرية أن يقدم إلى حضراتكم مهرجان الموكب القادري احتفالا بمولد سلطان الأولياء سيدي محي الدين الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس سره النوراني في دورته 25 مع العيد الثلاثيني بتولي مولانا الشيخ قريب الله منصب خلافة الطريقة القادرية في نيجيريا وغرب إفريقيا، الذي أقيم بمدينة كانو نيجيريا في يوم السبت 12 من ربيع الثاني عام 1447 هجرية، الموافق 4 من أكتوبر عام 2025 الميلادي. إن هذا الموكب أسسه مولانا الشيخ محمد ناصر كبرى في مدينة كانو شمال نيجيريا بأناس قليلين، واليوم بحمد الله تعالى أصبح من أكبر التجمعات الدينية ليس في نيجيريا فحسب، بل في جميع أنحاء القارة السمراء، حيث يجتمع فيه ملايين المسلمين من شتى أنحاء نيجيريا وخارجها.
Today, 4th October 2025, Qadiriya presents you with the 75th annual Qadiriya Mawkib, which also corresponds with the 30th anniversary of Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara as the leader of Qadiriya in Nigeria and West Africa. Present at the occasion were the representative of the President of the Federal Republic of Nigeria, the Minister of Defense Alhaji Badaru Abubakar, Special Advisor to the President on Political Affairs Alhaji Ibrahim Masari, Grand Kadi of Kano State, representative of Kano State Governor, also the representative of Sokoto State Governor, and the special guest of honor, Sheikh Lukman Alao, the Khalifa of Qadiriya in Egypt, and the guest of honor, Alhaji Audu Ladiyo. During his speech, Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara called on the federal government to put more effort on the security challenges in the northern part of Nigeria, and also commend the federal government of Nigeria for controlling the price of foodstuffs, and also call on marketers to reduce the price of food items. During this year's annual Mawkib, many guests attended the occasion within and outside Nigeria.
Allah, dukkan wanda ya zo wannan taro, yadda muka zo, ya Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya. Baki da kusa da nesa, ya Ubangiji Allah ka ba mu da kai da ibada. Allah ka mai da kowa gida lafiya.
فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Ina yin salati, ina yin salati bisa shugaban duka khairul bashar.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan maukibi na shekara 75 da assasa shi, wanda Maulana Amirul Jaish Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya assasa shi, shi kuma halifan Ƙadiriya na Afirka da duniya baki ɗaya. Muna ƙara yi masa taya shi murna da Allah ya kawo mu yau muka tabbatar da shekara 30 da cikarsa kan halifanci. To, haƙuri da juriya da riƙon amana shi ya kawo shi zuwa yau, domin duk wanda ya san halifa ya san Allah ya masa haƙuri da juriya da riƙon amana da sanin ya kamata. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da inganta masa lafiyarsa, ya ƙara masa jagora, ya ƙara riƙo da hannayensa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
فالأنبياء مع أنهم أمناء الله تعالى على الأرض عاشوا بين الخوف والرجاء، فما زالوا يسألون الله تعالى عن ولد صالح يخلفه من بعده، لقوله تعالى: وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. لقد جاء الله شيخنا محمد ناصر الدين الكبري، زاده الله رحمة ومغفرة، كما كان يدعو الرسل ربه فأعطاه الله مولانا الخليفة الشيخ محمد قريب الله وأدام الله حياته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan taro na maukibin Ƙadiriya wanda yake cika shekara 75 da kafuwarsa. Wanda wannan maukibi na Ƙadiriya, babban abin da yake koya mana shine amsa umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala na bayin Allah waɗanda suka zama taurarin shiriya a cikin al'umma. To kada a dinga barin su ba a ambatan tarihinsu da labarinsu. Matsayi irin na Shehu Abdulkadir Jilani, wanda ya zama duniya babu inda shiriyarsa bata je ba, gabas da yamma, kudu da arewa. To ya zama amana ce akan al'ummar musulmi a dinga ɗauko tarihinsa ana tunatar da al'umma don samun ko za a samu da za su kwaikwaita shi. Ina daga babban nasara wadda Allah ya bamu a waɗannan shekaru, wadda ina ganin tana gaba da kowace, shine samun rabauta da Allah ya yi mana da rabautar da mu da samun wani abu na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin wannan taro a cikin waɗannan shekaru, Allah ya albutar da mu da samun gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yanzu haka yana nan a cikin gidan Ƙadiriya da cikakken sanadinsa, daga wanda ya bayar zuwa wanda ya bashi, zuwa wanda ya bashi, zuwa wanda ya bashi, har zuwa kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Rifa'atu bin Rafi al-Khazraji, har zuwa wanda ya bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce da alkhairi wanda muna ganin babu sama da shi. Allah mun gode maka, Allah ya ƙara mana. A ƙarshe ina kira ga hukumominmu na jihohi mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiya da kiyaye mutunci da alfarma ta musulmi da shugabannin musulmi a cikin jihohinmu. Abubuwa da suke faruwa, waɗansu da sunan musulunci suke taɓa alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke yin abin da ya zama wulakanci da cin mutunci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Kira na gaba shine yana fuskantar mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ina kira gare shi da gwamnatinsa, musamman gashi mun yi sa'a mun samu babban wakilci a yau, wato ministan tsaro na Najeriya shine yake masa lamar shugaban ƙasa a yau. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya a yi ƙoƙari irin yadda duk za a iya yi a kawo mana ƙarshen fitintunan da suke addaban mu a cikin wasu ɓangaren wasu jihohi na Najeriya: jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Maiduguri, Da wani ɓangaren jihar Niger har yanzu ana bin mutane, ana garkuwa da mutane, ana kashe mutane. Muna roƙon a ɗan lokacin nan da ya rage mu ga an yi wani yunƙuri wanda zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i, mu samu aminci da zaman lafiya. Alhamdulillahi, idan aka duba shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da wata kamar 6 ko 7, an samu hauhawar farashi, abinci ya yi tsada, amma a yanzu an fara samun saukar farashi. To saboda haka, amma 'yan kasuwanmu har yanzu ina zaton masu sai da ƙosai da masu sai da abinci da masu sai da biredi har yanzu su kuma su kalli wannan sauƙi da suka samu sun fara sauƙaƙa wa jama'a ba. Ya kamata su ma su dubi Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna wakiltar mai girma Sanata Barau I. Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa. Mai girma Sanata Barau I. Jibrin Maliya, a harkar ilimi, abin da ya wannan gida da jihar Kano da Najeriya, ba abin da za a ce sai dai fatan alkhairi. Saboda haka Allah mana jagora, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya albarkaci zuri'a, ya kare mu dukkan wata fitina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na tsaya nan wakilcin mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu, da ya so ya zo wannan taro mai albarka da kansa, amma wasu uzurruka sun hana masa zuwa, suka turo mu tare da kakakin Ƙadiriya na jihar Sokoto don mu wakilce shi, mu isar da fata alheri ga wannan taro mai albarka, musamman ga Maulana Halifa. Mai girma gwamnan jihar Sokoto suna ƙara jaddada fata ta da alheri da farin ciki nai ga wannan taro da wannan gari na jihar Kano da ƙasa baki ɗai da sauran baƙin da suka zo daga ƙasashen duniya gaba ɗai. Mai girma gwamnan jihar Sokoto na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma wannan maukibi albarka, ya mai da duk wanda ya zo ta ruwa, ta sama, ta ƙasa, ta mota lafiya. Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya. Allah ya ƙara jaddada rahama da gafara da karama ga Amirul Jaishi Maulana Nasiru Kabara radiyallahu anhu.
Assalamu alaikum. Shugaban ƙasa ya ce yana tare da mu a wannan taro a zuciyarsa, saboda singula na aiki irin na shugaban ƙasa da ya zo da kansa. Shugaban ƙasa ya ce a sanya albarka ga wannan gida, ga wannan taro. Yana fata a yi lafiya, a gama lafiya. Yana addu'ar bayyana duk alherai da suke ciki. Sannan ya ce a yi muku godiya, musamman Sheikh Khalifa, akan addu'o'i da ake wa shugaban ƙasa da kuma ake wa ƙasar nan Najeriya. Ya ce a gode, a gode, a gode. Ya ce waɗannan addu'o'i muna ganin su a kullum ayyukan da muke yi. Shaida ne ku, ko yanzu Khalifa ya faɗa cewa abinci ya yi sauƙi. Bayan wannan, yanzu shi ma wakilin gwamnan Kano ya ce an samu sauƙin tsaro. To ba a ƙare ba, tsaro da saura. Addu'o'inku da kyakkyawan niyya ta shugaban ƙasa da irin addu'o'in da ake yi, Allah zai kawo mana ƙarshen tsaro.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allah ya ƙara albarka. Amin. Allah ya biya bukatu. Amin. Allah ya dawwamar da sutura.
بن موسى الجون الجيلي بن أم الخير العسدي.
القادر يا جيلي شيخ لله الأحد.
في الأرواح البطل.
القادر يا جيلي شيء لله الأحد. سيد السادات النخب عارف بالله الفرد.
القادر يا جيلي شيء لله الأحد.
شيء لله الأحد.
عبد القادر يا جيلي شيء لله الأحد.
عبد القادر يا جيلي شيء لله الأحد. عبد القادر معتمدي يحلى الحضراء خذ بيدي.
عبد القادر يا جيلي شيء لله الأحد.